She da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska akan ki ba za na daina kewa ba.
Daga yanzu dai irin waɗannan kaɗe-kaɗe da a baya aka saba yi yayin bukukuwan aure sun zo ƙarshe, amma fa idan matakin dakatar da su ɗin ya fara aiki, kamar yadda Majalisar Harkokin Addinin Musulunci ta ƙaramar hukumar Mayo Belwa take buƙata. Shugaban majalisar na ƙaramar hukumar, Malam Ahmadu Liman Aminu, ya bayyana min dalilin ɗaukar wannan matakin na dakatar da bukukuwa da aka saba yi kafin da kuma bayan aure.
Saboda ganin wahalhalun da al'ummarmu suke sha a yayin bukukuwa na aure, da kuma yawan matasa su ma suna nan ba su yi aure ba. Saboda dokoki wanda ya kamata a bi su a yayin ɗaura auren ma an bar su. Wayannan irin wayannan abubuwa shi yasa ake haifan yaran da ba su da tarbiya, yaran da za su zo su kawo mana tashin hankali a ƙasa.
Kamar waɗanne irin bukukuwa ne haka takamaimai kuka haramta?
Akwai abin da ake ce masa cocktail party, hakan nan akwai ƙauyawa day, hakan nan akwai luncheon, akwai Fulani day, hakan nan irin buɗan kai da ake zuwa a garwaya maza da mata a filin buɗan kai, wannan ma duk mun ce a daina shi.
To ta yaya za ku tabbatar da an bi wannan dokar taku?
In kuma ka ƙi ka bi wannan doka, mu matakin da muka ɗauka za mu ƙaurace maka ne. Ɗaurin aure za ka yi, ba za ka gan mu ba. Suna za ka yi, ba wanda zai je. Ko rasuwa aka yi maka, za a ƙaurace maka, ba za a je jana'izan ka ba. Wannan shine kawai matakin da muka ɗauka.
Har ila yau majalisar ta kuma ƙayyade kayan aure zuwa akwati biyu kacal da za su ƙunshi atamfa bakwai da takalma uku da hijabai uku da gele uku da 'yan kunne uku da warwaro uku da kayan kwalliya iya gwargwado. Majalisar ta haramta karɓan kowane irin kuɗi idan ba na sadaki ba, sannan ta hana yin kayan uwa da na uba da na dangi. Na tattauna da wasu da ke sa ran zama ango da amarya a ƙarshen wannan makon kan yadda suka ji da wannan matakin.
In ka ce za ka yi biki, sai ka duba za ka ɗauko hayan mai kiɗa, za ka ɗauko hayan canopies da zai zama to kuma a yi bikin ma baka samu kuɗin da za ka bibbiya wayannan abubuwan ba.
Wato kai dai abun ya zo maka daidai yadda kake buƙata.
Yawwa, tabbas haka ne.
To amarya fa, da yake mata ku ne dama masu biki haka sosai.
Eh to, gaskiya matakin da aka ɗauka ya yi daidai saboda ba yi da wani alfanu dama.
Ya zaki da ƙawayenki waɗanda watakila sun shirya domin duk waɗannan bukukuwan?
Na gaya musu ni dama ba na
Wannan matakin na zuwa ne shekara guda bayan ƙaramar hukumar Gumel da ke jihar Jigawa ta ɗauki makamancinsa, inda ta ƙayyade ₦100,000 a matsayin kuɗin kayan lefe. To sai dai kuma irin waɗannan matakan ba su cika tasiri ba, kasancewar a matakin ƙananan hukumomi ake sanya su, sannan kuma babu wasu hukumomi da ke tabbatar da sai mutane sun bi irin waɗannan matakan. Salihu Adamu Usman, BBC Hausa,